Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
To barkanmu dai, Haruna.
To idan za mu fara, ina ganin bari mu fara da wani labari na wani lamari na tashin hankali wanda ya faru a ƙasar Amurka tun a ranar Lahadi ta makon jiya.
To ka ce yau da tashi hankali za a fara kenan.
Eh,
Labari mara
amma kuma ya ci gaba da ɗaukar hankalin mutane a Amurkar wataƙila har zuwa wannan lokacin.
To me ya faru haka?
Wato labari ne na wani mutum da ya bindige ‘'ya'yansa har bakwai.
Shi da kansa?
Shi da kansa.
A'a, wannan labari na akwai tashin hankali.
Da kuma yaro na takwas wanda ba ɗansa ba ne. Wannan lamarin dai ya faru ne a jihar Louisiana, inda shi wannan mutumin ya je gidansa ya buɗe wa mai ɗakinsa wuta.
Matarsa.
Matarsa. Kuma ya fito ya je wani gida inda nan ne ‘'ya'yansa guda bakwai suke tare da wani yaro da kuma mahaifiyar wannan yaron.
Duk ya harbe su.
Su ma kuma duk ya harbe su, kuma ya harbi mahaifiyar wannan yaron na takwas. Su dai yaran guda takwas, maza uku da mata biyar, waɗanda shekarunsu sun kama daga 3 zuwa 11.
Ƙanana ne ma.
Duk sun rasu.
Subhanallah.
Sai kuma matarsa da kuma wata matar.
Mahaifiyar wancan yaro guda ɗin nan.
mahaifiyar wancan yaron na takwas wanda ba ɗansa ba. Su kuma sun samu munanan raunuka.
Inna lillahi. Amma Haruna, me ya zafi haka?
To har yanzu dai rahoton bai bayyana dalilin da ya sa ya aikata wannan abun ba. Shi wannan mutumin sunan shi Shamar Elkins, kuma shekarunsa 31.
Shi ma ba wani babba ba ne.
Kuma ya taɓa aikin soja. Abin da ya faru dai, bayan da ya yi wannan aika-aikar, sai ya je ya ƙwaci mota daga wani mutum da son zai gudu, wataƙila ya bar ƙasar.
Zai tsere kenan.
To nan ne su kuma 'yan sanda suka samu kiran gaggawa, suna zuwa suka ga abin da ya faru, suka dafa masa, daga ƙarshe dai suka buɗe masa wuta har suka kashe shi.
A shi ma an kashe shi kenan.
Akwai wani yaro shi ma ɗan shekara 13 wanda shi da ya ji ana harbe-harbe a cikin gidan ya tsallaka katanga.
Kasan shi na da ɗan girma.
Eh, to shi ma dai saboda ya fito ta rufi ya tsallaka, Ya samu karaya.
Ya ji ciwo.
Ita ma wannan matar, uwar wannan yaron ɗaya wanda ba ɗansa ba, Ta samu raunuka, kuma ita an ce ma raunukan da ta samu suna da barazana sosai ga rayuwa.
Ita ma ta ji rauni. Wato tana cikin halin rai
Ke dai ga unguwar da lamarin ya faru, ga mutane nan ana ta koke-koke.
Gashi ana ta koke-koke, na ga mutane. Ai, akwai abin tausayi.
Ke ga gidan da ƙofar gidan ya aikata abin, kin ga alamar jini nan, gashi nan ya watsu a ƙofa.
Yaran Ka ina da ba daɗin gani.
Nan kuma wani ne ya zo yana kunna kendira haka domin nuna cewa ana alhini a wannan wato garin da ake kira Shreveport na jihar Louisiana.
Aka sassaka kendir, alhini.
Kin san ba ana yawan samun irin waɗannan abubuwan a Amurka na mutum ya zo ya harbe jama'a da yawa, ko a makaranta, ko a kasuwa, ko a ina.
Harbin bindiga. Makaranta, Ko a wajen wani taro haka.
To yanzu an ce a wannan shekara wannan shine karo na 114.
A cikin wata 4 kenan, tunda muna watan Afrilu yanzu.
Eh, yawwa, kawo yanzu a wannan shekara irin wannan harbin na kan mai uwa da wabi da mutane ke yi a Amurka shine na 114 Ke san a can akwai 'yancin mallakar bindiga ga kowa, yadda zaka iya shiga shago ka sayi waya, zaka iya shiga ka sayi bindiga kuma ka je ka karɓi horo.
da aka samu. Haka zaka je ka sayi bindiga. Ina ga Maybe abin da ke ƙara kawo waɗannan yawan harbe-harben kenan. Inda kowa zai mallaki bindiga, kowa zai yi abin da yake dama Gaskiya.
Sosai da aniya. To ke ji dai wannan labarin.
Gaskiya abin da akwai tausayi. To da yake kayi bayanin batun rasa rai.
Na'am.
To nan ma batun rasa rai ne, amma a nan a Indiya ne.
To a India.
Yawwa, akwai irin wani abu da Indiyawa suke irin wasan irin knockout a kunna wutan nan.
Ai ko ina ma kowace ƙasa ana wannan wasan tartsatsin wuta mai fashe saboda ana bukukuwa ko na sabuwar shekara ko na wani abu haka.
mai fashe wannan ka ana ko wata sabuwar shekara ko ƙarshen shekara, Kirsimeti haka. To kuma kasan su Indiya suna da yawan bukukuwa.
Wanda ake kira Fireworks.
Yau, fireworks. To su Indiya ƙasa suna da yawan irin bukukuwa bukukuwa saboda yawan al'adu.
Kwarai da gaske, Al'adunsu da addinansu da komi.
Yawa. To idan ana irin wannan, to ana wannan wasan tartsatsin wuta.
Kwarai da gaske.
To na a wata masana'anta ne a jihar Kerala. To a nan sai aka samu irin wannan ana fashewar haka irin wannan knockout din.
A masana'antar da ake haɗa su.
A masana'antar da ake haɗa su ne, Sai suka farfashe.
Sai suka farfashe. To fa, kafin kila
A na kafin ma a tattara su a jihar sai da waɗanda su siya wannan wasan kawai suka fara tashi.
saida, sai suka tashi, suka fara tashi. To fa.
A wannan wuri masana'antar nan sai da aka rasa mutum 13.
Tab.
Kuma irin wajen mutum 40 sun samu rauni. To wannan kuma shine karo na biyu a cikin sati da aka samu.
A cikin mako guda.
Eh, amma ba a Kerala ba, a makwabciyar Kerala, wato ne kuma Tamil Nadu, a jihar Tamil Nadu. Ita ma an samu makamanci irin fashewar waɗannan abubuwa a masana'antar da ake haɗa su ita ma.
Kila kwanaki kaɗan bayan wannan.
Kwanaki kaɗan ne bayan nan, bai kai sati guda ba. Kuma a nan wanda ita masana'antar ta Tamil Nadu mutum 25 ne suka mutu. A ganin 25.
To ke Kusan mutum 38.
To kuma haka a masana'antar da ake kera irin waɗannan abubuwan fashewa, a nan ne aka samu wannan tsautsayi, abubuwan suka fashe, sai mutane wuta ta tashi, mutane suka ji rauni, kuma aka samu wannan.
Inna lillahi. Ina ganin watakila matakan kariya ne Ba ɗauka sosai ba.
ba ɗauka sosai ba, ko kuma an samu kuskure a wani abin.
A wani abu.
Abin wani abu. Ka san wani zubin irin wannan ƙaramin kuskure kan jawo wani tashin hankali.
Kan jawo irin wannan. To ke ga wannan sai zama izina ga masu amfani da ire-iren waɗannan abubuwan.
Da su ma kansu masu kera.
Kwarai da gaske.
Saurin haɗa shi. To shi ne abin da ya faru a ita Indiya kenan.
To sai mu ce Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.
To Aisha, labari na gaba ina ganin a makwabciyar ƙasar ta Indiya ne.
To Pakistan.
Wato ƙasar China dai.
To China kace dai a Asiya kenan.
Kwarai da gaske. Wato labarin wata mata ce da bidiyon ta ya karaɗe shafukan sada zumunta.
To.
Ke san abin da ta yi? Wannan matar matar aure ce. Tana zaune da mijinta, mijinta direban babban mota ne.
To.
Suna zaune a wani yanki da ake kira Maral Bexi.
Ita da
A can arewacin China. To sai tana zargin mijin nan nata yana cin amanarta, yana hulɗa da wasu mata. Wataƙila bayan ya dawo daga aiki in dare yayi sai ya ja babbar mota kuma ya fita.
Ya fita, dole gaskiya ta ce to an dawo daga aiki kuma me za ƙara fita?
Wannan matar sai ta zo kawai ranar nan ya zo da dare zai fita. Yana fita sai ta hau, sai ta laƙe bayan motar.
Babban kasan da ke babban mota ce, ba lalle gano abin da ke bayan.
Can Baya ta taka, ke san kamar da yara suke ɗani
Eh, ya ɗan ne, ita ma ta ɗan ne.
To ma ta ɗani babban mota.
Za ta bi shi daga me yake aikatawa.
Ta riƙe. Dubi dubi duba tan.
Wato ɗaya ba mu da ta dan ta bi shi ta ga me yake aikatawa.
Me zai je yake aikatawa.
Yanzu difan ta ɗane idan ta faɗo fa.
Diba ki gani. To shine sai mutane suka yi ta mamaki, waɗanda suke baya a cikin wasu motoci, abin ya ba su mamaki.
Suke bayan mota. Za su ganta.
Kowa sai ya sa wayar sai ta yin bidiyo.
Ana ɗaukar hotuna.
To shine can ne sai suka kira 'yan sanda.
Ji abin da mamaki.
To shine da suka kira 'yan sanda sai aka zo aka tsayar da motar. Da aka tsayar da motar aka ce matar ta sauko.
Gila shi fa bai san tana
Bai sani ba, bai sani ba. Bayan ta sauko sai aka sa direban mota ya sauko ya ga abin da ke faruwa. Ko da ya zo sai ya ga matarsa.
Matarsa. Ana abin dariya yake.
To shine sai Sai 'yan sanda suka zo aka fara bin bahasi.
Kan shi abin zai ba shi mamaki.
Sai aka tambayta menene ya faru haka.
Gaskiya za ta hau bayan mota ta makale.
Eh, to ke ga tunda 'yan sanda ne dole ta gaya musu gaskiya.
Dole ta Wallahi ba abin da mijinta da cin amana.
Ta ce wallahi tana zargin mijinta zai je wajen wata ne.
Sha ta
Shi yasa ta makale a jikin motar don ta ga inda zai je.
Ko idan ta je me za ta oho. Kasan me ake cewa nan kishi ne kumallon mata.
In ya motsa
Yau ya motsa to ji abu da ta aikata tsakanin.
To shine sai 'yan sanda, ɗan sanda yake ce mata gaskiya ma ke sa'a sosai Da kike raye.
Da bata faɗi ba. Wallahi gaskiya.
Don da Da mijin ya ɗaye ya taka motar da gudu ko kuma watakila ya hau ya shiga wata hanya mara kyau, to za ta iya faɗowa kuma wata mota da ke baya ta take ta.
Gaskiya.
To shine yanzu sai 'yan sanda suka ce sun ci mijin nata tarar yuan 200.
To shi me laifinsa?
Laifinsa wai bai bincika Motar da ya kamata ba kafin ya tashi ya bar gida. Sannan kuma sun rage masa maki 3 daga cikin makinsa na ƙwarewar tuƙi.
Gaskiya Ka ta ja mishi abu wallahi kai mata.
na shekara.
To da kai maganar labarin irin wanda take fitacciya a ɓangaren sada zumunta.
Wato zuwa viral kenan.
Yau wato to wannan ma labari ne ita ma na ko ce wani fitacce shi ma a kaman kafafen sada zumunta, influencer kenan. To wani ne, amma za mu ce wata. Saboda shiga burtu shine kaman shi namiji ne sai shi kamar shi kamar
ya buɗe shafi a zaman mace.
A zaman mace, eh. Kuma irin da yake buɗe shafin sai ka saka irin hotuna, irin shigar hotunan da ake saka irin kamfai, kaga mace da kamfai, rabin jiki a waje kamar tsirara, kuma a je bakin teku, a je a dan shakata ko a shiga ruwa ana kamar iyo haka a cikin ruwa, duk da irin wannan abun.
To amma tunda namiji ne, ya za a yi ya ji har ya yi irin waɗannan ba a gane shi ba?
Ai amfani yake da wato AI, wato
fasahar ƙirƙirarriyar basira.
Wato amfani yake da hotuna da videos din, sai ka gan shi kamar mace ya je saka, kuma duk da irin kasa irin wannan kayayyakin, duk rabin jiki tsiraici a waje.
ƙirƙirar waɗannan
To wannan shi ya riƙa ɗaukan hanyar mutane, sai ya riƙa samun irin kamar masu bibiyar shi, musamman a shafin sa na Instagram, tun daga 10,000 sai da ya samu miliyoyin mutane da suke bibinin shafin sa saboda irin hotunan da yake sawa kuma da irin nuna goyon bayansa ga abubuwan da shugaba Trump yake yi.
Wato ya MAGA kenan.
Yawwa, to abin da yake yi kenan. To irin wannan abin da yake sassaka a cikin shafin sa shi ya ja mishi magoya baya. To yanzu da asirin shi ya tonu. Saboda ana tunanin ai mace ce. Aka basirin shi ya tono.
Yau da gobe.
To bari ma ka ji ma, shi mutumin ma dan Indiya ne.
Ba ma dan Amerika
Ba ma dan Amerika bane. Amma ka kalli fa hoton da ka san wani bature.
Wallahi kuma kin ga wato kila yawancin ma masu biyarsa kenan Amurka ne kuma magoya bayan Trump ne.
To gashi nan yanzu da asiri Dan Indiya ne ma gashi.
Amma shi ɗan Indiya ne.
Amma dai da kaga da gashi Ka kuma kyakkyawa da ka ga mace.
Matashiya sak. Eh, ƙwarai da gaske.
To amfani da kirkirar basira ta AI wanda duk shi ya ja mishi, to za a bankaɗo asirin shi.
gashi.
An gane yanzu ai namiji ne ma. Ko da aka asirin shi ya aka bankaɗo shi, aka gane asirin shi ya tonu, to sai aka tambaye shi me yasa ke kamar wannan yaudara ne. Sai ce ai yana yin hakan ne saboda ya samu kuɗi, ya tara kuɗi, ya biya kansa kuɗin makaranta.
Wayyo.
Kuma ya ce kafin ya fara haɗa wa'annan hotuna da videos ɗin, sai da ya tambayi wannan na wata manhaja ce ta Gemini.
Eh, ita ma fasahar AI ce.
Fasahar AI ce ke ce mata Me ya kamata yi don ya samu kuɗi.
Ƙirƙirar basira ce.
Ita kuma sai ta ba shawara yin wannan abubuwa. Wato ya riƙa irin waɗannan hotuna a zo namiji ne ka koma mace, kuma kana sa irin waɗannan kayayyakin fitar da tsiraicin, kana a bakin ruwa, a cikin teku, a cikin waye, wannan zai ja mishi mutane kuma zai riƙa samun kuɗi.
To
Wannan shine dalilin sa da ya haka. To kaji ainihin dalilin shi, kuɗi yake nema dan ya biya kansa kuɗin makaranta.
Kuma ya samu tunda ya samu miliyoyin mabiya.
Kuma ya samu Miliyoyin fa mabiya fa.
Allah ya gace mu da fasaha nan ta AI.
AI.
Don ko cikin makon da ya shige na ji wani labari na wata na zargin a ita wannan fasahar da baiwa kamar ɗanta shawara yadda zai ko kashe kansa ne ko zai yi kisa ne, har an kai kotu, su kuma suna cewa ai ba su ne suka yi wannan ba, sun ɗauki matakan kamar da irin da suna dai ba da bayanan da suke kare kansu a kai.
AI da Akwai labari ma da na gani wata a yanzu wani abu za a amfani da fasahar ta yadda kai da misali kana kiwon su karnuka da su waye, za ka riƙa jin abin da suke faɗa.
To.
Labari ne sosai wannan.
Ikon Allah.
Za a yi amfani da wannan fasahar kai ka riƙa kamar Ka dinga jin maganganun dabbobi.
Ka kama jin maganganun dabbobi.
Kwanan suke so su fitar da wannan fasahar ita ma.
To a gaida Haruna da Aisha. Masu haro, ƙarshen shirin kenan, sai an ku.